اللهم صل على رسول الله، على رسول الله وآله. اللهم صل على رسول الله، على رسول الله وآله.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ثم الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، حبيب إله العالمين أبو القاسم المصطفى محمد. اللهم صل على محمد وآل محمد. اللهم أجل لوليك الفرج واجعلنا من أنصاره وأعوانه يا كريم. Yanwa masu kallon masu albarka, barkamu da ƙara saduwa da ku a cikin wannan shiri mai albarka da muke kawo muku daga wannan gidan TV na Alwilaya Hausa TV, wanda insha Allah kamar yadda aka sani har yanzu muna nan a wannan shiri da muke kawo muku, wato na mai taken ɗan gatan Allah Ta'ala, wato manzan tsira manzan rahma Muhammadin sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Sannan muna nan dai a cikin maudu'in nan wanda muke kawo muku dangane da abin da ya shafi matsayi na shi manzan tsira manzan rahama din. To yau ma dai muna tare da babban bakon namu, wato Malam Muhammad Ali. Gafarta malam, barkanku da karisowa.
Salamun alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.
To wa alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. To masu kallon mu, kafin mu je ga shirin kai tsaye sai mu ci a dan jira mu kaɗan.
Wilaya TV, hasken jagoranci mai daɗin gani da saurari zuwa ga ilmantarwa, tunatarwa da faɗakarwa.
To masu kallon mu, barkanmu da saduwa da ku a cikin wannan shiri mai albarka. Kuma da farko dai muna miƙa ta'aziyyarmu ga ɗaukacin al'ummar musulmi baki ɗaya, musamman mabiya mazhaba na Ahlul Baiti, wato a Najeriya kenan, almajirai na Said Ibrahim Zakzaki hafizahullah, na rashi da muka yi dan uwanmu a yau wanda ya kai shahada, wato Sheikh Kasim Umar kenan, wanda yake shine jagora na 'yan uwa a Sokoto. To muna ƙara miƙa ta'aziyyarmu da jajenmu ga 'yan uwa baki ɗaya, kuma da fatan Allah Ta'ala ya ɗauka mana fansa, wanda kamar yadda aka sani dai ya yi shahada ne sakamakon harbi da ya zamto hukumar Najeriya da umarninta ya zamto an mushi kenan, lokacin da ya zamto ana ma'ana muzahara na ƙoƙarin cewa ya zamto an fito da jagoran harkar musulunci a Najeriya, wanda kamar yadda aka sani dai har yanzu yana nan a hannun hukumar Najeriya din, suna ɗaure da shi, suna riƙe da shi ba tare da ya ciwo ba ya sha ba, bai musu komai ba, wanda a wannan sakamakon ƙoƙarin da ake ne ya zamto shi wannan bawan Allah ya zamto ya samu shahada ta wannan hanya. To muna ƙara jajanta ma 'yan uwa baki ɗaya da fatan Allah Ta'ala ya zamto ya karɓi shahadansa kuma ya tashe shi tare da Imam Husaini alaihi salam. To insha Allah kamar yadda na yi bayani cewa yau muna tare da babban bakon namu, wato Malam Muhammad Ali. Kuma idan ba a manta ba, satin da ya gabata, ko mu ce satukan da suka gabata, malam dai ya kawo mana bayani, wanda kuma in ba a manta ba dai dama bayanin muna yin shi ne dangane da abin da ya shafi ma matsayi na manzon tsira manzon rahama Muhammadin sallallahu alaihi wa alihi wasallam, wanda kuma malam ya kawo mana muƙaddima, wanda muƙaddima nan ita take fito mana da matsayi na manzon Allah, wanda ya kawo mana wasu matakai, wanda akwai mataki na farko shine alamul mithaq kenan, tun lokacin da ya zamto ake ɗauko alkawari tun kafin zuwa wannan duniya ɗin, sannan kuma da ita wannan duniya da muke ciki, sannan kuma da alamul barzakh kenan, duniya ta barzakh kenan, sannan kuma da ranar tashin alkiyama, ranar hisabi kenan, wanda da ƙarshe kuma akwai dawwama wanda zai zamto imma a cikin wuta ko kuma a cikin aljanna. To mun dai bayani dangane da ita wannan alamul barzakh, sannan kuma mun gangaro wanda har malam ya kawo mana misali dangane da irin yadda al'umman musulmi baki ɗaya suke tururuwa domin zuwa wajen ziyarar manzon tsira, manzon rahama, Muhammadin sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Kuma malam ya kawo mana bayani, yake cewa hatta shi Ibn Taymiyya din shi ma bai inkarin cewa manzon Allah yana raye a ita wannan alamul barzakh din, illa iyaka dai akwai wasu abubuwa wanda yayi inkari daga ciki dai, wasu abubuwa wanda kuma su ne ma'ana za su fito da karamomi na manzo din, sai zamto yana inkari. Wanda daga ciki abu ƙwaya ɗaya ne kawai ya kawo, shine cewa manzon Allah idan aka yi masa sallama yana iya maida wannan sallaman, kuma a mahangansa shi dama yana ganin wannan ba wani matsayi ba ne, shi yasa ma har ya zamto ya yarda da wannan din. To insha Allahu za mu koma ga shi shirye-shiryen da kuka yi a baya din, saboda akwai wasu da suke kawo ishkalai dangane da maganganun da kuke yi ko aka yi din, a kawo da hujjoji kuma ya cewa manzon Allah yana raye. Wasu ke suna inkari cewa za a yi a ce manzon Allah yana raye bayan kuma akwai nassi na Alkur'ani. Idan muka koma Suratul Zumar, wanda aya ta 30 kenan, Allah ta'ala yake cewa innaka mayyitun wa innahum mayyitun. Suna kafa dalili da wannan, suna kawo ishkali cewa to ai manzon Allah shi ma'ana mutacce ne, bai iya amfanarwa kamar yadda wasu suke idda'i, bai iya amfanarwa, bai iya kaza, bai iya kaza. To wanne irin, to yanzu za mu so dai zamto malam ya mana bayani, wanda kuma ta wannan bayanin ne zai zamto su ishkalin nasu an yi maganin shi kenan. Za mu so da farko ya zamto malam ya yi mana bayani me ake nufi ma, menene ake nufi da ita mutuwa din haka, wanda in a bayyana musu mecece mutuwa din, insha Allah zai zamto sun fahimci abin da ake nufi. To ga fita malam, gare ku.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. اللهم صل على السيد الأكبر والقمر الأنور شفيع المذنبين يوم الفزع الأكبر وملاذ الخائفين في المحشر صاحب الحوض والمنبر رسول رب العالمين الموصي أمته باتباع الثقلين النبي العربي المؤيد والرسول الهاشمي المسدد أبي القاسم مصطفى محمد.
اللهم صل على وآل
اللهم صل على محمد وآل محمد وعجل فرجهم. So alhamdulillah, muna yi wa Allah subhanahu wa ta'ala godiya da ya sake dawo da mu a wannan wuri mai tarin albarka. Da farko dai zan fara da cewa inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Muna taya 'yan uwanmu ga baki ɗaya, musamman waɗanda suke yanzu a Najeriya, da babban rashi da muka yi na malaminmu, Malam Kasimu Umar Sokoto, wanda yake wakiltan 'yan uwa na wannan yanki ɗin. Wannan ba ƙaramin rashi ba ne muka yi. Kuma sahih haka ne, wato ka rasa ɗan mutum ka saba da shi babu daɗi.
Gaskiya ne.
Amma dai ko ba komai za mu dawo kuma mu yi ma al'umma mu bishara da cewa wala taqulu liman yuqtalu fi sabilillahi amwat bal ahya walakin madha bal ahya inda rabbihim Yurzaqun.
Amwatan. yurzaqun.
Kar ku yi tsammanin cewa mutanen da aka kashe a tafarki na Allah subhanahu wa ta'ala, wato an kashe su ne saboda ɗaukaka kalma ta Allah subhanahu wa ta'ala, kada ku yi tsammanin cewa su waɗannan mutanen wato kashe su ne aka yi kawai shi kenan sun mutu ne kamar yadda mutum yake mutuwa adi.
Wato sun mutu ne shi Na'am.
Waɗannan mutanen rayayyu ne a wurin Allah subhanahu wa ta'ala, kuma zai arzuta su da ni'imansa.
Wato suna cikin ni'ima.
Suna cikin ni'imomi.
Gaskiya.
Ni'ima, in muka ce ni'ima abu ɗaya kenan, yana suna cikin ni'imomi.
Gaskiya ne.
Shuhada'u rayayyu ne. Hani'an madalla ga shi, wato mana ga shi Malam Qasim, Sheikh Malam Qasim.
Qasim, na'am.
Madalla da wannan kyakkyawan ƙarshe, kyakkyawan kuma makoma da ya samu.
Sosai.
Ko ba komai, sanadin da ya samu shine, wato sanadin wafatinsa ko shahadansa shine cewa saboda Allah subhanahu wa ta'ala ne, kuma a tafarki Ba da kariya ga wannan addini na Allah subhanahu wa ta'ala, shine na musulunci, Ba da kariya ga manzon Allah, ba da kariya ga martaba ta al-Mustafa sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wasallam.
Ba da kariya ga addinin Allah. Sallallahu alaihi
Saboda kare martaba ce ta al-Mustafa aka samu waɗansu miyagun bayi waɗanda ba sa da rabo a nan gidan duniya, balantana kuma gobe ƙiyama, suka yi mana sanadiyan shahadantar da shi.
Alaika.
Allah ta'ala ya karɓi shahadansa.
Ilahi.
Allah ta'ala kuma ya ba mu damshinsa.
Ilahi.
Allah ta'ala kuma ya baiwa su dangin nasa haƙurin rashinsa da suka yi a gangan jiki.
Ilahi.
Allah ta'ala shi tashe shi tare da Muhammadu Rasulullah, tare da kuma al'imam Hussein alaihi salam.
Sallallahu alaihi Ilahi.
Wannan kenan. Saboda kenan muna taya musamman da shi jagora, musamman Sayyid Ibrahim Yaqub El-Zakzaky hafizahullah, wannan babban rashi da muka yi.
Gaskiya ne.
Muna taya shi wato ta'aziyya da dukkan sauran 'yan uwa na harka islamiyya, musamman wato malamanmu daga ciki irin su Malam Yakubu Haya, muna taya su wato wannan ta'aziyya da sauran manyan malamai na ita wannan harka ta islamiyya.
Lalle an yi rashi sosai.
Sai mu dawo akan maudu'inmu wanda muke tattaunawa a irin wannan lokaci din, shine cewa kamar yadda kuka yi bayani cewa muna magana ne kan abin da ya shafi maqamatul Mustafa tun daga alam na ɗauko alkawari, duniya ta ɗauko alkawari, har zuwa wato ƙarshen alam, ƙarshen duniya, wacce ita ce wato makoma.
Sallallahu alaihi wa Sosai kuwa. Sosai kuwa.
Imma dai aljanna wa iyaz billah, ko kuma wa iyaz billah shine jahannama, Allah shi kare mu.
Ilahi.
Muka ce al-Mustafa sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wa sallam a cikin kowane nasha'a, a cikin kowane marhala, a cikin kowane mataki na rayuwa na alam ɗin wannan ita duniya ɗin, yana da karamat, yana da maƙamat, yana da muƙamat, kuma yana da maƙamat.
Sosai kuwa. Sosai kuwa.
Daga cikin abin da muka yi bayani, muka ce yana raye a rayuwan barzakh, Wanda muka ce wannan duk umumin al'ummar musulmi ba mai inkarin cewa ba wai manzan Allah shi kaɗai ba, kowa da kowa idan ya bar ita wannan duniya ɗin, to yakan koma ma ita wannan rayuwa ce ta barzakh.
Barzakh. Barzakh.
An gane ko? Sawa'un yaro ne ko babba ne, annabi ne ko manzo ne, imami ne ko mutum ne adi, kai ko ma kafiri ne, Ko ma wane ne, yana da ita cikin wannan alam ɗin ko ita wannan rayuwa ɗin ta barzakh Kafin a tashi alkiyama.
Sosai kuwa. Kowa da kowa kam. kafin a tashi kiyama.
Muka ce manzan Allah yana da nashi matsayi, yana da nashi maqamat, darajoji, musamman a ita wannan rayuwar ta barzakh. Muka ga cewa Ibn Taymiyya ya yi iddi'ai na cewa manzan Allah yana da makami kwara ɗaya, shine a yi masa sallama ya ba da amsa akai.
Sosai kuwa. Kawai shine yake kallo a matsayin makaminsa.
Sauran maqamat to al-Mustafa baya da su. Kuma shi ma wannan ɗaiɗin da ya tabbatar masa, sai ya ce ba wani daraja ba ne, ba wata ɗaukaka ba ce, saboda sahabbai ma suna da irin wannan daraja ɗin. Muka gangaro har zuwa cewa a duniyar mu ta yau, musamman duniyar al'ummar musulmi, sukan yi wato dafifi zuwa ziyartar ɗakin Allah mai alfarma, Makkatul Mukarrama kenan, da kuma ita Madina Almunawwara.
Sosai kuwa. Sosai kuwa.
Idan suka je ɗakin Allah mai alfarma, sukan zo Madina, sukan shiga kuma masallacin Madina, shine masallacin Annabi.
Sosai kuwa.
Kuma sukan je wurin kabarin Annabi din saboda soyayyar su, saboda nuna wato ƙaunar su, saboda sun san cewa in sun je wurin shi zai amfane su, zai share masu hawaye, zai share masu baƙin ciki da damuwa da yake da suke yake damun al'ummar musulmi.
Sosai kuwa. Sosai kuwa. Hawayensu.
Duk wanda ya je wurin manzon Allah, manzon Allah zai yaye masa wannan baƙin ciki din. Mun riga mun yi bayani a baya irin wannan, muka ce yakan ba kowa gwargwadon yanda yake shi, gwargwadon ahsantum niyyansa, gwargwadon matsayinsa, gwargwadon kuma maslaha ɗin da take tattare da abin da za a bashi.
Yana kallon zukata da yanayin ayyukan Sosai kuwa.
Muka ce Ibn Taymiyya a irin wannan mauridi din, a irin wannan wuri din, sai ke cewa Ai ziyaran annabi qatibatan bata halitta ba kwata-kwata. Kuma sai wani idda da shine muka faɗa cewa ya jingina wannan magana da cewa da ijma'i na al'ummar musulmi da ittifaqi al'ummar musulmi wai sun tafi akan cewa ziyaran annabi bata halitta ba, ziyaran annabi biɗa ce, ba ta daga cikin addinin musulunci, ba a santa ma a cikin addinin musulunci. Yace ittifaqi. Daga baya muka zo muka fahimci cewa ba ittifaqi bane Muka fahimci cewa shi kaɗai ne ittifaqin, sai kuma waɗanda suke tare da shi suka bar ayinsa ko suka bar aqidansa.
ba. Ittifaqi bane. almajiransa
Muka fahimci cewa ashe al'ummar musulmi sunnansu da shi'ansu littattafansu cike suke da maqamat na al-Mustafa.
Wato saɓanin abin da shi ya gaya.
Saɓanin shi abin da ya rubuta. Shi yasa muke ƙara ishara a wannan wuri ɗin cewa a sunna ta sha bamban da wahabiyanci. Mutane kada su yi khalt, kada su cakuɗa, kada ahsantum, kada su cakuɗa al'amura guda biyu. Sunnanci daban, wahabiyanci daban. Wahabiyanci abinda mutanen suka sani shine wato izala. Sunna kuma sukan yi ihtiramin al'ummar musulmi gaba ɗayansu. Sukan ziyarci annabi, sukan ce suna son su ce ya cece su, sukan yi tawassuli da shi, kamun kafa da manzon Allah. Amma wahabiyawa, mutanen da ake ce musu da izala a wannan yankin namu, sun yi rafa da wannan, sun yi watsi da wannan.
Duk da dai su ma sukan sa riga irin na sunnan su ce su sunna ne.
To ai ba sunnan, ai wannan kaman sarika ne, wato kaman satan mazhab, satan al'umma ne.
Sosai kuwa.
Sata ta ɓangaren baki ko ta ɓangaren alƙalami.
Sosai kuwa.
Ya yi rubutu a cikin littattafansa shi Sheikh Islam misali Ibn Taymiyyah da kuma shi Muhammad Abdul Wahhab da Ibn Jauzi sun yi abin da ake ce mishi wato sata ta amma ta rubutu a cikin littattafai, suka ce su ne ahlus sunna wal jama'a. Alhali su ba sa tare da jama'a. An gane ko? Saboda kenan muna bambanta, akwai bambanci tsakanin sunna da wahabiyanci. Muka cewa ashe al'ummar musulmi gaba ɗaya sunna ɗin nan da shi'an su sun tafi akan cewa al-Mustafa babu kamansa. Al-Mustafa yana da alaƙa a alamu ɗin barzakh.
Sosai kuwa.
Bilhassali ma shine Khalifatullahi al-A'azam. Duk da yanzu gangan jikinsa baya a ita, baya mai ake cewa gangan jikin mai ake cewa baya a cikin ita wannan duniya din.
Zahiran a wannan Na'am.
An gane ko? Amma shine halifa na Allah subhanahu wa ta'ala da ke a azam. Yanzu sai mu dawo akan tambayan da kuka yi cewa muna so mu fahimci haƙiƙanin menene
Ma'ana sukan kawo iskali cewa mayyitun Na'am.
innaka mayyitun wa innahum mayyitun. Wannan wani abu ne wanda yake mai ake cewa ga mutumin da yake da mutala'a, yake da bibiyan alkur'ani mai girma, ga mutumin da yake ma'abucin zuwa makaranta, wanda yake ma'abucin karatu, ya san da cewa wannan irin ayan nan ce wacce take cewa kullu nafsin menene za'iqatul maut, kowace rai za ta ɗanɗana mai mutuwa.
Sosai kuwa. Dha'iqatul
Irin wannan ayan ce daga cikin waɗannan rai ɗin akwai shi manzon Allah ɗin.
Sallallahu alaihi wa
Za mu zo mu ga cewa shi me ma ake nufi da za'iqatul maut ɗin nan, kamar yadda Ibn al-Jauzi za mu ishara akai magani.
Jayyid.
Yayi ishara akan cewa wannan in ana nufin raba gangan jiki da ruhi shine za'iqatul maut, to wannan shine ma'anansa.
Mutuwa.
In kuma ana nufin kaza, za mu dai karanta masu kallon mu idan mun samu lokaci.
Na'am.
Yanzu sai mu dawo akan abin da kuke cewa menene maut, ma'ana mecece ita mutuwa.
Mutuwa ɗin.
Da yawa daga cikin mutane aka ce musu mutuwa, abinda kwakwalansu suke sawwara masu ko suke saka masu ko tunaninsu yake basu shine cewa wato menene?
Ƙarewa.
Wato an karewa, alfana, al'in idam.
Kawai gaba ɗaya.
Mutum ya zama to kawai ya kare shi kenan, babu wata makoma kawai. dama Rayuwansa ta duniya ce, tunda kuma yanzu ya bar ita wannan duniya, saboda kenan shi shi kenan kawai.
Rayuwan ta zo ƙarshe. Ba Ba wata rayuwa bayan wannan.
Babu wata rayuwa bayan wannan. Da yawa daga cikin al'umma, na'am, mutane suka yi imani cewa akwai lahira, amma dai an ce musu mutuwa sun fi cewa kamar an rage an gama kenan.
Lallai kam.
Alhali mutuwa ba haka take nufi ba. Idan muka koma littattafai na al'ummar musulmi, mutuwa ba tana nufin cewa ba in'idam, an gane ko? Ba tana nufin cewa ba kuma wato alfana, Mutum ya zama to ya kare kawai shi na kare rayuwa, ba haka take nufi ba.
Ƙarewa.
Mutuwa musamman Kamar yadda littattafai na al'ummar musulmi suka yi mana ishara, suka ce shine wato intiƙali ne.
Na'am. Wato ciratuwa daga wannan rayuwan zuwa wata rayuwa.
Wato ka yi gushi, ka cirata daga wannan alam din wacce muke ce mata alam ta duniya, wannan duniya wacce muke ciki, zuwa ina?
Barzakh. Duniya ta barzakh.
Zuwa barzakh. Wannan shine ake ce mishi maut. Qalu rabbana madha amattana snataini wa ahyaytana snataini.
Amattana wa
A gane ko? Wannan ba yana nufin cewa mutuwa kawai da ka mata shikenan khalas mu wannan. Sannan menene shin mutuwa a wurin orafa me take nufi?
Lallai kam.
Mutuwa a wurin mutakallimin me take nufi?
Malaman kalam.
Mutuwa masu ilimin aqaid.
Na'am.
Mutuwa a wurin fuqaha me take nufi? Za mu yi ishara wala Allah ya mun samu lokaci.
Jayyid.
Amma yanzu za mu yi ishara zuwa waɗansu littattafai guda biyu waɗanda suke mana tsokaci akan me ake nufi da mutuwa.
Da mutuwa. Na'am.
Wannan littattafan na al'ummar musulmi ne. Wannan littattafai ɗin littattafan da suke mu'tabara, kuma ba ma shi'a suka rubuta su ba. Ga shi wanda yake yin ishkalin cewa idan kuna da imanin cewa a barzakh manzan Allah yana da wani Matsayi da zai iya ceton al'ummar da suke a cikin duniya, to wannan ayan da take cewa innaka mayyitun wa innahum mayyitun, Kaga kenan me yake so?
Matsayi. Wani dauri da yake takawa. mayyitun.
Saboda sai mu ce kenan maut a nan wurin ba yana nufin cewa ba kawai ya kammala, manzo Allah shi ne ya riga ya kare. Shi yasa ma a cikin ilimi na kalama, ilimi na aqida, muna da akwai nazariya wanda ake ce mata in'idamul ma'dum.
Sosai
Wato in'idamul ma'dum shine wato a dawo da abin da aka rasa.
Au i'adatul ma'dum, na'am.
Akwai i'ada.
Na'am, akwai in'idam.
Amma abin da shine in'idam suka rubuta.
Jayyid.
In'idam maza?
Ma'dum.
Al ma'dum.
Na'am.
Shin wannan dawo da abin da yake ma'adum a cikin ilimi na aqida sun dan samu ake cewa saɓani.
Jayyid.
Akwai falasifa, malaman falsafa suke cewa eh, ya halatta.
Jayyid.
Wasu suka ce a bai halatta ba. Wasu daga cikin mutakallimin suka ce na'am, ya halatta.
Sosai kuwa.
Wato me yasa suka ba wannan nazariya, suka ba ta suna da cewa in madha in idam madha al ma'dum, dawowar abin da aka rasa?
Na'am.
Saboda a imanin su sun tafi akan cewa in aka ce al maut shikenan an riga an rasa mutum. To kuma yaya za a ce Allah gobe kiyama ya dawo da abin da aka riga aka rasa, da abin da ya riga mi ya lalace ko aka riga kwata kwata babu shi?
Na'am.
Ya za a dawo da wannan abin? Yanda kake a suran nan naka, Allah ta'ala gobe ya dawo da kai a haka? Yanda kake ɗin mutane suka san ka, kuma Allah ta'ala shin ajizin da ya dawo da kai a haka? Ba ajizi ba ne ba. Ya kamata masu irin wannan iskali din su kalli ai tun farkon halitta kamata su kalla.
Sosai kuwa.
Bai kamata a ce ba wanda ya halitta ya kaga dawa ta yi masa wahala.
Lallai. Misali kamar yadda kuka kawo, yani ya zamto babu mota, kamar misali idan mu ɗauki misalin mota.
Na'am.
Da ba mota, wani ya zo ya ƙage ta ya ƙera. To yanzu in an rasa ta, kila ko ya ce zai iya yin irin ta, haka ai bai kamata ya zamto abin mamaki ba.
Ahsantum. To barantana mahalici Ya samar da abu, ya ƙage abu, kuma a ce masa wato dawa da wannan abin da ya samar zai wahala.
Gaskiya ne. Ina.
Kaga wannan me ake cewa nazariya ce. Saboda kenan ba zai ma Allah ta'ala wahala ba.
Sosai kuwa.
Bari mu koma a cikin littafi ɗaya daga cikin littattafai na malamai na Ahlus sunna mai suna At-Tazkiratu.
Jayyid.
A cikin shi wannan littafi mai suna At-Tazkiratu.
Na'am, ko za ku na'am.
Na'am, At-Tazkiratu fi ahwalil mauta wa umuril akhirah, ta'alif Shamsuddin Na'am, fi ahwalil mauta.
Mauti, na'am. Na'am, mauta.
Na'am, ahwalil mauta wa laysa mauti.
mauta, Na'am.
Fi ahwalil mauta wa umuril akhirah, ta'alif Shamsuddin Abi Abdullahi Muhammad bin Ahmad Abi Bakar bin Madha Farah Al-Ansari Al-Qurtubi.
Na'am. Jayyid. Qurtubi, na'am.
Wato littafi na nawa? Na Qurtubi.
Na'am.
Al-mutawaffa sana 671, wanda ya wafati a shekarar 671. A cikin shi wannan littafin ya ƙunshi mujalladi na ɗaya da na biyu ne.
Jayyid.
To a cikin mujalladi na farko din, shafe na 16, ga inda yake mana wato bayani akan ita wannan ma'ana ta mutuwa din.
Na'am.
Ga abin da ibaransa take faɗa dangane da mutuwa. Yake cewa: faslun, qala ulama'u, Malamai suka faɗi wannan magana ɗin. In ji wa? In ji Qurtubi a cikin littafin shi na At-Tazkira.
Na'am.
Abinda ake nufi da al-maut, qala al-ulama'u al-mautu laysa bi adamin mahdin wala fana'in sirfin, wa innama huwa inqita'u madha ta'alluqir ruhi bil badan wa mufaraqatihi wa hailulati madha bainahuma.
Jayyid.
Wannan abinda shi Malam Qurtubi yake mana bayan dangane da abin da ake nufi da al-maut.
Malam Qurtubi ya kawo Maut, na'am.
Yace mutuwa, malamai suka ce, shi ya ce malamai sun ce abin da ake nufi da mutuwa shine wato menene mutuwa? Ba wai Ba wai rashi ba ne tsantsansa.
Rashi ne ba. Ya zama an rasa mutum gaba ɗaya.
Kwata-kwata, ba rasa mutum ba ne ba kwata-kwata. Yake cewa sannan kuma ba karewa ba ne kawai ya riga ya kammala shi kenan babu shi, a neme shi a rasa. Abin da ake nufi da maut, yake cewa da mutuwa, shine wato a raba ruhi na ɗan adam da gangan jikinsa.
Wato wannan gangan jiki da muke gani.
Wannan gangan jiki ɗin shine ake fitar masa da mi?
Ya zamto ruhin ya rabu da gangan jikin.
An cire ruhi ɗin, an bar tokan, an bar shi gangan jiki ɗin. Yake cewa a yi hailula bainahuma, a shiga tsakanin shi ruhi ɗin da kuma mi?
Da gangan jiki ɗin.
Da shi gangan jiki ɗin. Yake cewa saura kenan wannan shine abin da ake nufi da Al-maut.
Jayyid.
Kuma idan ka kalli wato shi ruhi, gafarta Malam Shafi'u, ka kalla ga cewa a ruhi lokacin da ya rabu da gangan jiki ya fi walawa da yake so.
Sosai kuwa. Sosai kuwa, sosai kuwa.
Ka san dalili? Ga mafarki da kake misali.
Sosai.
Ruhinka ina yake tafiya? Yakan yawace duniya nan wala Allah wataƙila ya je bangon kudu ko na arewa ko na yamma ko na gabas.
A cikin 'yan sakunkuna. Sosai kuwa.
Amma kai kana akan gado.
Lallai, sosai kuwa.
Kana bacci. Wato wannan yake nufi cewa ashe ruhi yana da wani ƙabiliya, yana da wata wato abin da ake ce mishi yana da cancantar ya yi duk abin da yake so ya yi da izinin Allah subhanahu wa ta'ala. To idan kau ruhi har zai je irin wannan yawo din, yana gidan ita wannan duniya ɗin, an raba ga fa jikin nan a kwance, amma ya je ya mi ya je ya yawo ya dawo.
Duniya, ga gangan jiki ɗin.
Misali zaka iya tunanin cewa zan aikata kaza, ga ni ina tare da wani kaza, ai na je misali Makka na ziyarci wani ma bai taɓa zuwa Makka ba, wani ma bai taɓa zuwa masallacin manzan Allah ba, wani ma bai taɓa zuwa ziyaran kabarin manzan Allah ba al-Mustafa sallallahu ta'ala alaihi wasallam.
Ya je nisan duniya.
Amma sai kaga cikin mafarki ruhinsa saboda shauƙi, saboda wato alaƙa da suke ita mai kyau tsakanin shi da manzansa, sai ga ya mafarki da cewa ah, shi ai ya mafarki ma ya je Makka.
Sosai kam. Ya tsinci kansa. Sosai kuwa.
Ya yi mafarki ya je Madina.
Sosai.
Ya yi mafarki ya je ya gamu da wasu bayan Allah, su ce na yi mafarki da manzan Allah.
Sallallahu alaihi.
Kaga wannan yake cewa menene? Ruhi ne a duk lokacin da ya samu kuɓuta daga gangan jiki yana da mi?
Lallai kam.
Yakan yi abin da yake so, wato yana da walwala, ya ma hutawa.
Yana da wannan daman. Lallai kam.
To balantana kuma ruhi na manzan Allah sallallahu ta'ala alaihi wasallama, balantana kuma ruhin al-Mustafa sallallahu ta'ala alaihi wasallama, a ce yanzu yana barzakh kenan, zai iya yin duk abin da yake so yayi da izinin Allah, kamar yadda muka fada a cikin zamanmakin da suka gabata cewa Allah ta'ala ya bashi komai, khaza'in Allah ya mallaka manzan Allah.
Sallallahu Taskoki ya ba wanda ya so ya.
Ya Ahsantum, sai shi yanda yake so da waɗannan taskoki din yake so ya aikata sai ya aikata da su, yadda yake so ya sarrafa sai ya sarrafa su.
Sosai kuwa.
Amma manzan Allah yana a ita wannan barzakh ɗin, to yakan iya yin komai.
Sosai kuwa.
Yakan iya abin da ake ce mishi wato ceton al'umman da suke nan gidan duniya. Gashi yanzu mu nan duk muna tawassuli da shi.
Sosai kuwa, sosai kuwa.
Muna tawassuli da manzo Allah, kai bil haslimi muna istigasa da shi, kamar yadda nan gaba za mu yi ishara akai. Wannan dangane da abin da shafi shi wannan littafi kenan. Masdari na biyu da zan iya wala Allah ishara akai, nuna masu kallon mu akan ma'ana abin da ake nufi da al-maut, shine akwai littafi mai suna Kitabar Ruh, ma'ana shi littafin sunan shi Ar-Ruhu.
Maut, na'am. Ruhin ma gaba ɗaya.
An gane ko? Na wane ne shi wannan littafi? Ar-Ruhu lil Imami Ibn al-Qayyim al-Jawzi. Uniya bihi wa rattaba madha madatuhu wa bawwabaha Salih Ahmad Shami, al-Maktabat al-Islami.
Jayyid.
A cikin shi wannan littafi, shafi na 19 zuwa na 20, ga abin da Ibn al-Jawzi yake faɗa. Ibn al-Jawzi wane ne?
Lallai kam. Ɗalibi ne Na Ibn Taymiyyah.
Ɗalibi ne nawa? Na Ibn Taymiyyah.
Sosai kuwa.
Ga abin da ke magana dangane da mi? Dangane da maut, mutuwa.
Mutuwa.
A nan wurin akwai nazariya, akwai ra'ayi, akwai mahanga guda uku.
Jayyid.
To zai faɗe su kuma zai faɗi shi abin da imani da shi.
Zai kawo su. Na'am.
Mahanga na farko yake cewa faqalat ta'ifatun, wasu daga cikin mutane na malamai suka tafi akan abin da suke nufi, me ake nufi da maut, al-maut.
Na mutuwa.
Yake cewa tamutu wa tazuqul maut li'annaha madha?
Nafsu.
Li'annaha nafsun wa kullu nafsin dha'iqatul maut.
Za'iqatul maut.
A nan wurin yake cewa wasu daga cikin ta'ifa suka faɗi ma'anan abin da suke nufi da almaut, suka ce wato wannan tazuqu ɗin, kamar yadda nan gaba za mu faɗi a cikin littafi, a cikin shi bayaninsa shi, inda yake cewa abin da ake nufi da tazuqul maut, wato wannan raba gangan jiki, wannan raba gangan jiki inda ruhi shine ake nufi da menene?
Jayyid.
Shine ake nufi da wato wannan za'iqa din, wannan ɗanɗana kuɗa ɗin ta ɗacin mutuwa, shine wato a raba ruhi ɗin da gangan jiki.
Mutuwa. Da'iƙa. Allahu akbar. Da gangan jiki, na'am.
Ƙalu, wasu daga cikin malamai suke cewa wa qad dallatil adillatu ala annahu la yabqa madha illa Allah wahda.
Illa
Qala Allah ta'ala kullu man alaiha fan, duk wanda yake akan ita wannan doron duniya din zai kare.
alaiha fan.
Wa yabqa wajhu rabbika dhul jalali wal ikram.
Na'am. Wajhu rabb wal ikram. Na'am.
Izuwa inda haike cewa kullu shay'in halikun illa wajha.
Illa wajha.
Yace wa yabqa wajhu rabbika dhul jalali wal ikram.
Wal ikram.
Kawai mulkin Allah subhanahu wataala shi kadai zai wanzu, amma dukkan komai kama daga cikin mutane ne ko aljannu ko mala'iku, to komai zai mi ake cewa zai kare ne, sai dai mulki na Allah subhanahu wataala, sai sulta, sai wato rububiyya, sai kudura, sai wanda yake da wato mulki na gaba ɗaya shi zai wanzu.
Zai wanzu. Zai ƙare. Lallai kam.
Yake cewa kullu shay'in halikun illa wajha.
Wajha.
Yake cewa dukkan menene, komai da komai zai menene, zai wato kare ne, sai shi zatin Allah subhanahu wa ta'ala.
Komai mai ƙarewa ne.
Yake cewa wa iza kanat madha, wa iza kanat al mala'ikatu tamut, yake cewa to fan nufus madha al bashariyya madha aula bil maut.
Mala'ika. Albashariya. Maut.
Yake cewa abinda ake nufi da maut, wa qala akharun la tamutul arwahu, ban san ba ko ana gani, la tamutul arwahu fa innaha khuliqat lil baqa.
Arwah. Na'am. Sahih.
Ashe kenan mutum baya karewa.
Lallai kam.
Masu mana iskalin cewa innaka mayyitun, kai manzan Allah lalle kai wato zaka mutu, a lokacin da aka saukar da aya, ai wato ana mashi bayani ne abin da suke cewa a cikin istilahi na mantiq, zaka mutu wato bil fi'l, me ake cewa bil quwwa, afwan, ba bil fi'l ba, a nan gaba zaka mutu, kuma su ma da suke maka izgilanci waɗannan mushrikai din su ma za su mutu.
Wato zai sosai bilƙuwa a nan gaba. Sosai kuwa. Lallai kam.
To ai ba yana nufin cewa ba kawai wai manzan Allah idan ya mutu shine kawai shikenan ya kare. An gane ko?
Wato ana nufin wataran zai wayi gari ruhinsa zai rabu da gangan jikin.
Ahsan, da gangan jiki.
Na'am.
Saboda gashi Ibn Qayyim yake cewa wa qala akharun, daga cikin malamai, la tamutul arwah. Arwah ruhi, rai na dan adam baya mutuwa.
Gaskiya.
Sannan ma bil hasala ma an halicci shi ruhi din ne saboda yami, saboda ya wanzu, lil baqa. Yake cewa wa inna ma madha, wa inna ma tamutul abdan, jikunkuna ne, jiki, gangan jiki shine zai mi, zai zamanto toka ko ya zan turɓuwa ko ya zan ƙasa ko ya zamanto gashi nan dai wani gangan jikin, wasu gangan jikin ma za ka same shi yana nan daram, kamar yadda an sha gani misali a wurin wasu bayi na Allah subhanahu wa ta'ala suna mi, suna wanzuwa in aka je misali ko wani al'amari ya sa misali aka ahsantum, ahsantum.
Sosai kuwa. Su suke mutuwa. Ya zamto ya ƙare ya ya rididdige, na'am. Sosai kuwa. Wasu sosai kuwa. Lallai sosai kuwa. Sosai kuwa. Suna wanzuwa ya zama sosai kuwa. Na'am. Gangan jikin ma kenan ba ma ruhin ba.
Yake cewa wa inna ma tamutul abdan qalu qad dallat ala hadha al ahadith ad-dalatu ala madha na'imil arwahi wa adhabiha ba'da al mufaraqati ila an yarji'aha Allah ila madha ila ajsadiha.
Ajsadiha.
Walau matat al arwahu la inqata'a anha an-na'im wal adhab.
Arwahu. Sosai.
ثم قال ماذا؟ ولا تحسبن الذين قتلوا في سبيل الله ماذا؟
Amwat.
أموات بل أحياء عند ربهم يرزقون.
Yurzaqu. Na'am.
Wannan ayan kaga tana alaka da abin da muka fara na ta'aziyya kenan.
Na'am. Na'am.
Ya ta kawo maganganu na malamai, yake cewa Idan kau aka ce misali waɗannan hadisan wanda muke magana na cewa misali wai manzon Allah zai mutu ne ko kuma zai kare ne, Yake cewa to wannan ba haka ake nufi ba.
Zai kare gaba ɗaya.
Yake cewa waɗannan hadisan abin da suke nunawa shine wato ruhi na ɗan adam zai tabbata ne. An gane ko? Zai tabbata ne, ya tabbata ko dai zamanto a cikin ni'ima ko kuma zamanto wa iyazu billah ya tabbata a menene?
A cikin azaba.
A cikin azaba. Saboda kenan ruhi ba zai bai yi ake cewa ya kare shi, an halice shi ne saboda yi ya wanzu. Ya kawo aya gashi nan misali yake cewa kada ku yi tsammanin waɗanda aka shi a tafarkin Allah subhanahu wataala matattu ne, a su rayu ne a wurin ubangijin sai na wato arzuta su. Wannan kaga wani nazariya ne, amma shi ga abin da kai gare shi ke cewa wasawabu, shi Ibn al-Qayyim, wasawabu an yuqalu mautun nufusi huwa mufaraqatuhu li ajsadiha wa madha wa khurujiha minha, fa in urida bi mautiha hadha al-qadar fa hiya dha'iqatul maut, wa in urida annaha tu'dam wa tadmahalla wa tasiru madha adaman mahdan fa hiya la tamutu bi hadha al-i'tibar. Madha qala? Bal hiya baqiya.
Nan ya bayyana ra'ayinsa.
Nan ra'ayinsa ne bayyana. Yake cewa mautun nufus, mutuwan rayuka da ake cewa wane ya mutu, da ake cewa wane ya rasu, wane ya bar duniya, abinda ake nufi da wannan.
Insha Allah ina jin malam zamu dan bada haƙuri haka. Mu je hutu mu dawo insha Allah, in ya so sai zama dora mana.
Labas.
To insha Allah muna godiya. To masu kallon mu, da fatan dai ana bibiye da mu a cikin wannan shiri mai albarka wanda muke kawo muku, wato na ɗan gatan Allah Ta'ala. To anan ne muka kawo kan gaba da za mu je hutu na ɗan gajeren lokaci, wanda kuma insha Allah Ta'ala idan muka dawo malam zai ɗora mana daga yadda aka tsaya. Sai a kasance tare da mu.
Rahama gare mu kamar zuwan manzo.
Duka ba rahama gare mu kamar zuwan manzo.
Da sunan Rabbana Allah mai iko da ɗaukaka.
Manzo.
Mahalicin dukkanin makhalukat har da mala'ika.
Manzo.
Ya wanda ya bayyana a cikin komai, subhanaka.
Manzo.
Ilahi, kai ka zam farko, a ƙarshe kai kake wanzo.
Duka ba rahama gare mu kamar zuwan manzo.
Na farko ba da farawa ba a tuntun.